Barka da zuwa Hujja News TV 24, mai kawo muku labarai masu inganci.
Jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, inda muke kawo muku labarai daga da rahotanni daga ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka. Za mu kawo muku rahoton cewa tuni dai aka kammala bincike kan kisan da aka yi wa wannan mawaƙin, wato Mohbad, inda hukumar 'yan sanda ta ce ta kammala bincike game da wani mutuwar tashi, inda ake zaman jiran abin da 'yan sanda za su ce dangane da mutuwar tashi. A wani ɓangaren kuma za ku ji mu da ƙungiyar Fulani makiyaya sun yi kira da a kafa musu ma'aikatarsu a faɗin Najeriya. Za ku ji mu da wasu labaran daga ina a nan faɗin duniya. Sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Dubban mutane ne suka yi zanga-zanga a sassan Najeriya don nuna fushinsu kan yadda wani mawaƙin Afrobeat ya mutu cikin wani yanayi mai cike da alamar tambaya. Mutuwar mamacin ta faru ne a jihar Lagos da ke kudu maso yammacin Najeriya a ranar 12 ga watan Satumba. A ranar Alhamis jami'an tsaro suka tono gawar Ilerioluwa Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, domin a gudanar da bincike kan musabbabin mutuwarsa. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta ce ta tuno gawar Mohbad mai shekaru 27 ne bayan da ta samu korafe-korafe daga sassan ƙasar. A birnin Lagos an ga matasa suna tattaki cikin yanayi na jimami, suna kira da a bi wa mawaƙin kadinsa. Mohbad ya rasu ne bayan da aka garzaya da shi wani asibiti a makon da ya gabata bisa wani rashin lafiya da ba a sani ba. A ranar Talata gwamnan Lagos Babajide Sanwo-Olu ya ba da umarnin da a hukunta duk wanda ya taka wata rawa a mutuwar mawaƙin. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi roƙon gaggawa ga 'yan majalisar dokokin Amurka a gidan majalisar na Capitol Hill a ranar Alhamis, inda ya shaida musu cewa idan ba su samu ƙarin tallafin kuɗaɗe ba don yaƙi da mamayar Rasha, Ukraine ba za ta yi galaba a wannan yaƙi ba. Fadar White House ta buƙaci dala Amurka biliyan 24 a cikin ƙarin kuɗaɗe ga Ukraine a farkon wannan shekarar. Amma akwai ƙaruwar damuwan 'yan Republican game da samar da taimakon Amurka ga Ukraine, wanda ya haɗa da matsaloli masu yawa wajen zartar da ƙudurin ci gaba na gajeren lokaci ko kuma cikakken kasafin kuɗi na 2024 da gwamnatin Amurka ke bayarwa bayan wa'adin 30 ga watan Satumba. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ya yi bitar zaman sauraron jawabin na Zelensky, wanda ya jaddada muhimmancin samun wannan tallafi idan har ana so Ukraine ta yi galaba. Shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawan Mitch McConnell, wanda ya kasance babban mai goyon bayan taimakon Amurka ga Ukraine a Majalisar Dattawan, ya yi gun bayan jawabin na Zelensky, sai dai ya faɗa wa 'yan jarida cewa taron ya yi kyau.
A lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan wani taro da suka yi a Abuja, shugaban ƙungiyar Kulen Allah na ƙasa Muhammad Bello Khalil ya ce ƙungiyoyin suna ganin kafa wannan ma'aikata zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci da rashin jituwa da ya ci ya cinyewa a tsakanin manoma da makiyaya.
Wato ita gwamnatin kanta ta ƙasa a kasafinta ma dama mu ta mai da mu 'ya'yan bora. Idan aka yi kasafi sai ki ga an wayi gari duka ɓangaren sayan traktoci da kayayyakin noma daban-daban a nan aka fi kashe kuɗin. Sai ki ga a cikin kashi 100 ɓangaren kiwo ba zai wuce kashi 10 ko 15 ba, kuma shi ma wannan kashi 10 ko 15 ɗin ba a aiwatar da shi, suna ne da kawai an tanade shi amma a aiwace babu shi. Wannan shi yasa muke gana, amma matuƙar akwai ma'aikata mai zaman kanta wadda za ta kula da harkar kiwo din, muna ganin dole kasafin da aka bata din idan an zuba ido, ita sabuwar ma'aikatar kanta din sai ta tsaya ta yi abin da ya kamata.
To sai dai wani Bafulatani kuma mai nazari a al'amuran yau da kullum, Janar Garus Gololo, ya ce lalle wannan kira ya yi masa daɗi, amma akwai wani abin dubawa a lamarin.
An yi wannan livestock ɗin yana da kyau sosai, zai taimaki Fulani, za su samu maganin shanunsu, za su samu wajen da za su yi kiwo, za su samu za a yi wannan ranches ɗin wajen da shanunsu za su dinga sha ruwa su yi kiwo, kuma a taimaka musu yanda ake taimaka manoma da taki da abun da suke. Amma waye za a ɗauka daga ciwon wannan ƙungiyoyin? Daga wajen su za su fara faɗa.
Abun da ni na gani kenan, amma dai yana da kyau sosai. To amma in an yi creating wannan ministry din, to sai dai a ɗauka wani daban, ba wanda yake da wata ƙungiya ba, sai a ɗauka wani Fulani daban wanda ba wannan member ba, wanda ya karanta veterinary.
Shi kuwa sanata mai wakiltar jihar Borno ta Kudu, Muhammad Ali Ndume, ya ce a baya an yi irin wannan ma'aikatar, saboda haka shi zai goyi bayan wannan buƙata idan an kawo ta majalisar dattawa.
Ni kam na goyi bayan wannan gaskiya. Ai da akwai forestry, animal husbandry, akwai ministry a kowane jiha, musamman ma a arewa. Kuma gaskiya ina ganin idan an yi haka, wannan matsalolin da ake samu na makiyaya da manoma da sauransu ma zai ragu, don an san matakan da za a ɗauka, me za a yi. Kuma su ma kiwon da ake yi yanzu irin na da daɗin nan ne. To idan an yi wannan ma'aikata na forestry, a husbandry and animal resources, ni na goyon bayan a yi haka, don kuma ya kamata ba wai zai sa a sa musu hankali ba, zai kawo ci gaba, musamman abin da ya sami makiya da funa forestry da husbandry da ake magana. Wannan ina goyon bayan sa 100% a yi, maimakon wayansu ministry ma da aka kakkafa wanda ba ma'ana. In ma za a kashe guda ɗaya ne, a kafa guda wannan ɗin, wannan ya fi dacewa.
Ƙungiyoyi irin su Miyetti Allah Kautal Hore da Macban da wasu malaman addini irin su Sheikh Ahmed Gumi sun goyi bayan kira da a samar da hanyoyin magance ƙalubalen makiyaya a ƙasar.
To jama'a, cikakken rahoton namu kenan ka saurara tashar Hujja News 24 TV.